A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Africa TV 3 a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan wata na Ramadan, yau kwana na 17, muna muku barka da zuwa wannan lokaci. Sannan kuma za mu ci gaba da bayani akan lafiyar masu azumi, ko kuma watakila abin da ya kamata masu azumi su lura da shi na lafiyarsu. A jiya mun ɗauko bayani akan hawan jini, mun yi magana akan wannan iri ne hawan jini da kuma kala-kala nawa ne da sauransu, me yake kawo shi. Mun gama, mun ce akwai hawan jini wanda yake essential, wanda watakila shekaru da gado da yanayin rayuwa shi suke kawo shi. Sannan mun yi magana hawan jini wanda waɗansu cututtuka kamar ciwon koda, kamar watakila ciwon makoko haka, ko thyroid, ko kuma ciwon siga suke kawowa. To sannan sai auna hawan jinin kansa, waɗanne abubuwa suke ta'azzara shi ya zama ya yi tsanani sosai. A na farko dai, jinin kowane ɗan adam, abin da ya kamata mu fahimta, jinin kowane ɗan adam zai iya hawa. Menene dalilin da yasa ya hau? Duk mutumin da watakila aka ziga shi ya ɗauki ziga, jinin shi yana hawa. Duk mutumin da watakila yake cikin wani murna da farin ciki da annashuwa, jinin shi zai iya hawa. Mutumin da yake cikin wani bacin rai da baƙin ciki, jini zai iya hawa. Saboda mai jini ke hawa? Saboda idan mutum ya shiga cikin waɗannan yanayi, akwai sinadarai da jikinsa yake fitarwa wanda su za su yi sanadiyar jini ɗin ya hau. Misali, zan ba da misali a nan shine, akwai misali a shago a ƙasar Hausa, wani mai dambe ne. In aka zo aka yi masa kiɗa, aka ziga shi cewa ai in yadda ki mutum sai kisa da sauransu, wataran in yadda ki mutum ɗin sai ya mutu. To wannan sai da jini ya hau, ya samu kuzari da ƙarfi, ya kai naushi, ya kashe mutum. To shine dalilin. Sannan idan mutum ya shiga cikin yanayi na tsoro misali, shi ma jini zai iya hawa. To amma me idan lokacin ya wuce, duk wani abubuwan da suka sa jini ya hau idan suka kauce, to jini sai ya dawo kuma ya dawo daidai. To me yake sa jini din a ce ya hau ya tsaya ya zama ciwo? Idan ya hau sama ya ƙi sauka, shine za a ce eh, wannan ciwon hawan jini ne, sai an yi maganinsa. To idan jini zai iya hawa ya sauka, amma mun san cewa watakila in aka zuga mutum ko mutum ya ji haushi ko wani abu zai iya sa shi jini shi ya hau. To ashe kenan mun san cewa idan mutum ya haƙura, haƙuri zai iya sa jini ya sauka kenan. Komai zigar da aka yi maka, misali mutum biyu suna faɗa, a zo a ta ziga kai kaman kai wane ma kaza, ko kaman ke a ce kaza da kaza da sauransu, sai mutum ya yi zuciya ya fushi ya kufula. To idan mutum yana da haƙuri sai jini ya sauka. To shi yasa ina ganin watakila Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa lokacin da wani ya zo tambaya sai ce ya ba shi shawara, cikin wani hadisi sahihi yake cewa ka yi haƙuri. Sau biyu ya ƙara tambaya, aka ce ka yi haƙuri. Na uku, ka je ka yi haƙuri, kar ka yi fushi, kar ka yi fushi shine word, shine kalmar, kar ka yi fushi, kar ka yi fushi. Saboda fushi yana da alaƙa da hawan jini. Shi yasa kuma a shari'a duk mutumin da ya fushi aka ce kar ya yanke hukunci, saboda in ka yanke hukunci a cikin fushi zaka zo ka yi nadama daga baya. Saboda wani abu da zaka yi a cikin fushi zaka yi shi, jininka ya riga ya hau, zaka yanke hukuncin da ba za ka iya ba. Saboda haka waɗannan abubuwan su ne suke sa wannan. To menene mutum zai idan ya san yana da hawan jini dama? Na farko dai bai ci abinci ba, kuma duk mutumin da bai ci abinci ba ana azumi, in ku lura sallah, zuwa masallaci da zuwa wajen wa'azi duk ya fi tasiri lokacin azumi. Saboda me? Saboda idan mutum bai ci abinci ba, tunaninsa duk yana karkata ya koma wajen yadda zai haƙura ya samu watakila kusanci da Ubangiji mahaliccinsa. Saboda haka tunda ana jin yunwa, za ga kowa ya dawo mummuni, ya haƙura na dole. Akwai wanda tsakani da Allah ya haka ne, amma akwai wanda kawai yunwa ce take sa su yi haka din. To idan ma ita din ce ta sa aka yi haka din dai, ko ba komai ta sa mutum ya nutsu, watakila ya tattara kansa guri ɗaya da sauransu. To wannan samun natsuwa din da haƙurin da rashin fushin shi ma yana sa jinin sai ya sauka, ba zai hau sama ba. Har ya kai cewa akwai binciken da waɗansu suke yi cewa idan ma mutum watakila yana so jinin shi ya sauka, in ba ya hau can da yawa ba ne, ya haƙura ya koma ga Allah, ya ƙarfafa imaninsa, ya daina cin abinci, ko kuma yana ci daidai sai ya zama dole zai ci, to jinin shi ma zai iya sauka. To amma ba mun ce kuma wannan shine magani da za a yi ba, amma definitely lallai kam haƙiƙa duk wanda yake da hawan jini mukan ba shi shawara cewa ya kamata ya yi ƙoƙari ya riƙa haƙuri da rayuwa, duk abin da ya faru ya barta a hannun Allah. Amma ka zo ka ce sai ka yi fushi, sai ka yi faɗa, sai ka yi ta tunani me yasa haka ya faru, me yasa ya faru da sauransu, to wannan mutum ya sa kanshi a cikin wahala. So yana da kyau mutum ya yi haƙuri a watakila in yana da hawan jini. To in aka yi haƙuri, insha Allah za a ga hawan jini ya gyaru. Sannan za mu zo a shiri na gaba insha Allah mu ci gaba da sauran abubuwan da suke sa hawan jini a tazzara ya ta'azzara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.